Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma.
To haka yake masu kallon mu a daidai wannan safiya, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Afirka Gari ya Waye. Shirin Afirka Gari ya Waye shi ne da kan zo muku kai tsaye daga nan kafar Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma muke yada shirye-shiryen mu kamar yadda ku sani akan decoder StarTimes akan lambobi 142 ko kuma 414. Sannan shiri ne da ke duba kan wato labarai daban-daban da suka faru a ƙasar mu Najeriya da ma nahiyar mu ta Afirka, don jin irin yadda nahiyar da ma Najeriya ta kwana. Sannan kuma mukan shiga da ku ɓangaren nishaɗi da kuma tarihi da kuma tarbiyya a yau, inda kuma a ƙarshe muke karkarewa da hira ta musamman da bakon da mukan gaito domin tattaunawa akan wani maudu'i. To kamar kullum tare da ni Umar Muhammad Gombe akwai aboki aiki.
Fa'iza Yakubu Aliyu. Masu kallon mu, barkanmu da wayewar safiyar yau Talata, fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya mun kuma fito bakin aiki da bakin kasuwanci lafiya. Muna fata Allah Ubangiji ka sa damu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrin da ke cikin sa Ubangiji Allah kai mana tsari da shi. Yau ma gashi nan mun shirya tsaf domin gabatar da shirin Afirka Gari ya Waye. Fatan za ku gyara zaman ku gaban akwatin talabijin ɗinku domin kasancewa da mu wato rukuni bayan rukuni domin ganin yadda shirin zai kasance. Barkamu da safiya, Umar.
To barka da Fa'iza, ya gajiya?
Fatan an fito lafiya.
To alhamdulillah.
To masha Allah, ya hutun ƙarshen mako?
To mun gode Allah, alhamdulillah. Ya matsalar wuta?
To alhamdulillah.
To watakila labaranmu na safiyar yau za su shafi wannan batun matsalar wutar lantarki. To amma yanzu dai bari Fa'iza mu fara da wani labari a gurguje, na kamar mun ɗan ƙara mintoci kaɗan.
Mintoci har kusan 8.
Yawa, to a farko dai akwai cece kuce da ake ta yi game da umarnin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar na cewa jami'o'i su koma bakin aiki.
Kin aiki, na'am.
Sannan a wasu a lokuta guda aka yi ta surutai akan cewa to ai ƙungiyar tana da haƙƙi ta shiga cikin yajin aikin da take ganin cewa an cutar da ita.
Da ita.
To in har shugaban ƙasa zai iya ba da umarni a janye yajin aiki, to me yasa ake ta tattaunawa da su ƙungiyar tuntuni? To shine dai yanzu ga ajiya da rana kenan sai ga sanarwa kuma ta fito daga wato hukumar jami'o'i ta Najeriya, inda take janye wancan umarni da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba da.
Na'am.
To a taƙaice dai gwamnatin tarayya ta hannun hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa wato NUC a yammacin wato jiya Litinin 26 ga watan Satumba ta janye umarnin da wato ta bawa shugabannin jami'o'i na su koma bakin aiki, kamar yadda jaridar Vanguard ta ruwaito. Sannan kuma wani rahoton da Yake ci gaba da yaɗuwa cewa a wato a safiyar ranar ce a wata wasiƙa mai lamba ta wato NUC ES 138 volume 65135 ta NUC da NUC ɗin ta fitar, ta umarci gwamnatin a shugabannin jami'o'in gwamnati a Najeriya da su buɗe makarantu tare da kiran ɗalibai da su koma makaranta.
Na'am.
To sai dai a wata sabuwar wasiƙa wacce kuma ta sake fitowa a yammacin jiya ɗin, inda hukumar ta NUC ta sake janye wannan batu kamar yadda a wato jaridu suka ruwaito.
Mm. Na'am.
Duk da cewa hukumar bata bayyana dalilin bayyana janye umarnin ba, ta dai ce daga baya za ta yi magana game da duk wani ci gaba da aka samu. To wasu na ganin cewa a bisa ganin rashin dacewan wannan umarni na tilastawa mutanen da ake ganin kamar cewa an tauye musu haƙƙi, to bai dace ba.
Mm.
Wannan ya sa umarni na biyu ɗin ya sake zuwa cewa to an janye wannan yajin aiki.
Mm.
An janye wannan umarnin komawa daga yajin aiki ɗin. To wannan da ke san a yajin aikin ƙungiyar malaman jami'o'i ɗin nan ta shafe kusan fiye da watanni 7 ana nan ana ta yin abu ɗaya.
Na'am. Sosai.
To shi kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kin san a jiya ɗin ya dawo daga taron a wannan Majalisar Ɗinkin Duniya yau da ya halarta na karo na 77.
Ɗinkin duniya na da bakwai, na'am.
Yawa kuma a daidai lokacin ne ake ganin cewa ya ba da wannan umarni cewa maza maza a koma. To inda kuma aka sake zuwa da wannan saɓani. To yanzu ko yaran nan ma suna da wani hope kuwa na komawa a kusa?
To, za a ce wato duk lokacin da ake tunanin kamar matsalar ta kusa kawo ƙarshe, tunda in aka ce akwai zama sai ka ga an fara ɗan murna kamar cewa za a iya samun maslaha a zaman, sai ka ga da an yi zaman kuma komai ya ƙara lalacewa, an ƙi samun maslaha.
Eh, eh, sosai, sosai kuwa eh. Gaskiya ne.
Gashi nan an ɗauki wato watanni 7 wanda kusan dai an kusa ma shafe zango na ɗaya, wato shekara ɗaya kenan, zango na tunda shekara zango biyu ake, to a yanzu sauran kaɗan ma a shafa zango biyu.
Eh, eh, zango eh, eh, za eh, eh, eh to kin ga an gama shekara kenan.
Kaga an maida ɗalibai baya sosai Umar, wanda yanzu aka zo aka koma ma komi ba lallai ya koma daidai yadda ake so ba, kasancewa an riga an koma baya.
Mm. Subhanallah.
Ga wasu na jira, ga wasu lokacin suka shiga, ga wasu na dab da su ma su fita.
Wai da ake cewa ba a
Kaga abubuwan zai zo ya tari yayi yawa.
lamari dai kawai ya rincaɓe sosai.
Gaskiya lamari dai na ilimi dai gaskiya samu tsaiko
Kin san kamar yadda Hausawa kan ce kuma ba a ɓari dama a kwashe daidai.
sosai.
So wannan kamar ɓari ne aka yi.
Bari ne to ba lallai a samu, ba lallai a kwashe daidai ba.
Sosai kuwa.
Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye, Allah Ubangiji ya sa a samu maslaha saboda kar a ci gaba da tafiya ka gaskiya abin babu daɗi.
To amin, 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 amin. Haka ne Fa'iza. To Allah ya daidaita wannan al'amari.
Amin. To masha Allah, daga nan kuma wato akwai wani labari da na ci karo da shi mai cewa wato 'yan bindiga sun sace wata mata mai ciki, sun buƙaci naira miliyan 50 ko su halaka ɗan jaririn da ke cikinta.
Mm. Mm. To, subhanallah.
Na'am. A wannan kenan.
To.
Ga labaran kamar haka.
Mm.
Wato a yammacin Litinin jiya kenan 20 ga watan Satumba shekarar 2022 cewan 'yan bindiga suna barazanar kashe waɗannan bayan Allah, wato mata da kuma abin da ke cikinta, yadda wato 'yan ta'addan sun buƙaci a biya naira miliyan 50 a matsayin kuɗin fansa, inda wato daga inda kuɗin fansa mutanen da ke tsare a gurinsu, daga ciki akwai wato mata mai ciki da ta wato da ta haihu a hannunsu, ta ma haihu a hannunsu.
Mm. Mm. So, oh, ta ma haihu ko shi tunda sun yi barazanar kashe jaririn.
Na'am, kashe, na'am.
Mm.
To inda dangi suka roƙi wato a fitar da 'yan uwan nasu, inda suka tara naira miliyan 6 da rabi, amma 'yan bindigar sun raina wannan kuɗin, inda suka ce dole sai an ba su wato miliyan 50 tukunna za su wato sako wa'innan mutanen, sakamakon da sun nemi miliyan 140, daga nan kuma suka wai rage musu zuwa naira miliyan 50, wanda daga miliyan 50 ɗin nan babu ragi, dole shi za a ba su.
Mm. Mm. Eh. Ba ragi ke da Allah ka ji.
Ni waɗannan lokacin ma sai kai ta tunanin cewa su yaran nan ma sun san miliyoyin nan kuwa da suke kira.
Ji ana ciniki kamar. To Umar, ya zan gaskiya sun san miliyoyin ko kuma to ni sai in ce ma
Amma ba in sun ma sai ba san wahalar neman su ba ai.
ba su san wahalar neman su ba, Umar, sai in ce to ni me suke da wa'innan kuɗaɗen? Kana rayuwa cikin daji, kana rayuwa a ɓoye a takure, to me za su yi da wa'innan kuɗaɗen?
A dama ai kuɗaɗe irin waɗannan na haramun dama ba wani galibi kamar wani abu ne da akan ce kawai idan baka yi sharan masallaci ba za ka yi na kasuwa kawai.
Za ka yi na kasuwa, na'am.
Sannan kuma duk ɗan da ya hana mahaifiyarsa bacci shi ma bai yin barci.
Da bacci to shi ma fa ba zai yi bacci ba.
Saboda 'yan bindigan da waɗanda suke kamawa ɗin duk ba wanda hankalinsa ya kwanta.
Mm. Ya kwanta sosai sosai.
To me amfanin dukiyar da za ka karɓa baka ji daɗin ta ba?
Baka ji daɗin ta ba kuma ka karɓe ta ta haramtacciyar hanya, kana ta ɓuya, kwana a daji, kwana a wulaƙance da sauransu, kullum cikin fargaba.
Kana ta ɓuya, kana kwana a daji, kana duk ki duba idan aka yi nasarar kama su sai ki gansu duka.
So duk a wulaƙance suka rasa wannan kuɗin da suke ta karɓa, ina suke kai shi?
Wallahi ko me ma suke to Allah ya sauwaƙa.
Amin summa amin, Allah ya kyauta ya kawo mana ƙarshe.
To Allah dai ya kuɓuto da wannan mahaifiya da jaririnta.
Amin summa amin, abun babu daɗi a ce an yi garkuwa da mace har ta aihu a wurinsu, wannan zaka ga rashin tausayin ya kai.
Sosai kuwa. To Fa'iza, sai mu tafi ga wannan babban labarin da a halin yanzu Najeriya ke ciki, wato na sake ɗaukewar wutar lantarki a faɗin Najeriya baki ɗaya, wanda kuma ake ganin shine karo na bakwai da ya faru a cikin wato wannan shekara.
Mm. Mm. Na'am.
Wato injinan wutar lantarki na Najeriya ɗin sun durƙushe gaba ɗaya, inda abin da ake cewa 0 megawatt inda yake ake tattara wato wutan. Wannan kuma ya faru ne a jiya da safe da misalin kamar dai ƙarfe 11 saura haka, inda wato a jiya Litinin kenan 26 ga watan Satumba.
Na'am. Mm. Na'am.
To wannan labari kuma hakan ya haddasa rashin wato lantarkin da ake fama da shi a faɗin Najeriya. A bisa wannan da aka samu kenan, tashar raba wutar lantarki ta TCN Afam kaɗai ke aiki amma babu wuta ko ɗaya.
Na'am. Mm.
To wanda kamfanonin raba wutar lantarki a ƙananan kamfanoni waɗanda a turanci ake ce musu discos sun sanar da kwastomominsu bisa aukuwar wannan lamari, wanda za mu iya cewa kawo yanzu a hukumomi sun sanar a wurare daban-daban da suka hada da Enugu, da suka hada da Ekiti da ina, wanda sun fito sun bayyana wa mutane cewa lallai fa babu wutar lantarki, kuma ba a ma san menene musabbabin da ya sa ainihin wato wutan ma ɗaukewa ba. Wasu lokuta sukan ce ai akan gano dalili ko watakila ambaliyar ruwa ko wata matsalar daban.
Mm.
To wannan ba a san ma me ya haddasa ɗaukewar wutan ba. So ana ganin cewa wutar da ta rage kawai ake iya waɗanda kenan na san a wasu ɓangarori na a birnin tarayya Abuja akwai inda suke da wuta, to da kuma waɗansu 'yan sassa, to duka bai wuce kashi 20 ne cikin 100 waɗanda masu wutan nan suka tara suke rarraba ta ba, amma dai ragowar kashi 80 kusan a ko'ina daga jiya har kawo yanzu babu wannan wuta.
Na'am. Mm. Sosai.
To sai dai a hukumar ta ce tana ta ƙoƙari ta ga yadda za ta shawo kan wannan matsala ɗin ba tare da wato a nan kusa ba tare da ɗaukan lokaci mai tsawo ba.
Subhanallah. Kan lamarin kenan. Mm. Na'am. To Allah ya kyauta.
To amin amin.
Allah ya kiyaye, tunda in aka ce maka ba wato an samu rashin wuta, Umar, an samu matsala da abubuwa da yawa suna tsayawa.
Sosai kuwa. Gaskiya ne.
A wasu sana'o'in ma sai da wuta ake iya gudanar da su. In babu su za su durƙushe, kuma hakan zai ƙara kawo durƙushewar tattalin arzikin ƙasar wanda ya riga ya yi ƙasa sosai.
Sosai. A sosai sosai sosai. To ai ma maganar da jiya masana ke ta yi cewa jiya jiya fa a ranar ma kenan shugaban ƙasan ya dawo daga taron Majalisar Ɗinkin Duniya inda yake kiran ƙasashe da su zo su zuba jari a Najeriya, kuma a daidai ranar da ya dawo a ce an samu irin wannan matsala ta wutar lantarki na ta gama gari.
Na'am. Mm. Na'am.
To ai kenan kin ga sai ya zama su masu ƙoƙarin shigowa su zuba jari ɗin sai gwiwarsu ta yi sanyi.
Na'am. Na'am. Ba shakka, to Allah ya kyauta.
To amin amin.
Allah ya daidaita mana komi. Daga an gama wannan sai ka ga an faɗa hannun ko kuma ana cikin wannan sai a ƙara faɗa wani.
Amin. Sai a faɗa wannan sosai. Eh, Najeriya kenan.
To Allah ya daidaita mana. Ga kuma kwanaki 2 kenan ko saura kwana guda ne ma, gobe ne 28 ga wata wanda za a fara kaɗa gangar siyasa, inda wa'adin da INEC ta gindaya cewa ba za a fara yaƙin neman zaɓe ba sai rana 28 ga wata.
Na'am.
To kin ga dai kamar yadda aka ce rana ba ta ƙarya.
Na'am.
To yau ne za a ce rana ta ƙarshe, gobe an buɗe bakunan 'yan siyasa. To kin ga dole sai dai kuma a yi ta addu'a kenan Allah ya kawo shugabanni na gari waɗanda za su jagoranci ƙasar cikin wato kyautatawa da ci gaba.
Na'am. Shugabanni nagari sosai shine abin da aka fi buƙata ma a wannan lokacin. Na'am. To amin summa amin. To ga wani labari kamar haka, wato wata jarumar TikTok, wata fitacciya kenan a TikTok, wanda ake tunanin mai jijji da kai ce, ta nuna sana'ar da mahaifiyarta take kuma tana taya ta aiki, saɓanin yadda wasu ke ɓoye asalinsu.
Mm. Mm. Mm.
'Yan TikTok ɗin, wato 'yan TikTok da yawa sun yi ma wata 'yar Najeriya mai kauɗi a kafar intanet tofin albarka saboda yadda take taimakawa mahaifiyarta.
Eh.
A wani bidiyo da ta yada a asusunta na TikTok ya nuna yadda take taya wato mahaifiyarta sana'ar wannan wato gari da mahaifiyar ke yi, inda ga hotunanta nan dumu-dumu tana taya mahaifiyarta.
Mm. Mm.
Bayan nan kuma ga hotunanta nan ta sha kwalliya, wanda wasu ke bayyana cewa a saɓanin yadda a lokacin da muke ciki yanzu mata da yawa suna ko kuma mutane da yawa suna ɓoye asalinsu, kasancewa suna jin kunya duniya ta san su waye su, sai su riƙa ɓoye asalinsu ko kuma asalin iyayensu.
Mm. To. Eh. Eh. Gaskiya yawanci abin da ke faruwa, wata ma in za ta ɗau hoto sai ta je wani gida, yauwa ta bar gidansu ta je gidan maƙota ko ta je wani ofishi ko yauwa, sannan sai ta ɗauka kuma tana nuna ko jikin wata ƙatuwar danƙarerriyar mota.
Sosai. Sai ta bar gidansu sosai, ana fama da wannan abu. Sai ta je ta ɗauka. Mota.
To irin waɗannan duk sai ka ga yawanci mutum yana bayyana rayuwar da ba eh.
Sosai za ka ga wasu ba akwai wanda suna jin kunyan ma su haɗu da iyayensu, suna tare da iyayensu haɗu da wasu su ce wa'innan mahaifansu ne. Wanda duk wani abu ne da bai dace ba Umar, asalinka asalinka ne.
Mm. To a gaskiya to yarinyar ta yi bajinta sosai kuma
Sosai, wanda ya ba kowa mamaki yanda aka ganta fitacciya a TikTok kullum cikin kwalliya da kwalisa, sai kawai aka ga ta ɗora wato irin sana'ar mahaifiyarta, yanayin yadda suke sana'a, wanda da kowa na mata ma kallon cewa wato ƙila 'yar masu kuɗi ce da sauransu, amma kuma ga wato irin sana'ar da mahaifiyarta ke yi, yin garin kwaki.
eh. Mm. Eh. Eh, haka ne. Eh. To wannan wai shine abin da maza ake cewa a cuci maza ne ko me ko ba shi ba.
To ai a cuci mazan ne Umar, da ba za ta taɓa bayyanawa ba, sai ta ci gaba da kwalisar.
A wai irin akasin abin da ta bayyana ɗin, ai ana maganar cewa mata da yawa ba su iya bayyana yawa asalin yadda suke.
Sosai. Bayyana asalinsu sosai.
To Allah ya kyauta.
Wanda wasu ma an ce suka haɗu da iyayensu ko gurin taro ko wani abu suna ma musuntawa cewa iyayensu ne.
To da Allah me yayi zafi haka?
To ka gani.
Ko me yayi daɗi za a ce haka da mutum zai ƙi.
Za a ce ai wato ana cikin wata rayuwa ne yanzu, ba maza ba mata ba, na ƙaryar arziki.
Ta Allah ya sawwaƙa.
Kowa na son ya nuna wato shi wani ne ko kuma shi mai shi ne.
Mm. Mm.
To Allah ya kyauta.
To amin amin.
Allah ya sa mu.
To sai kuma wata budurwa da ake gani, wata 'yar ƙasar Congo, 'yar shekaru 70. Budurwa ce da Fa'iza ba ta taɓa aure ba.
To.
A halin yanzu kuma tana ma neman wato mijin da zai aure ta, ita ma yanzu saurayin take nema. Wanda shi ma wataƙila saurayi take nema, 'yar shekaru 70 ne.
Saurayi take nema? 70.
Bata taɓa aure ba. Kin ga budurwa ce kamar yadda labarin ya ambata. To ita dai wannan budurwa ɗin 'yar shekaru 70, wato Alphonsine Tawara, 'yar ƙasar wato Congo, wanda kuma ta bayyana cewa har yanzu ba ta da saurayi kuma ba ta taɓa aure ba, ita budurwa ce.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma duk da kasancewarta 'yar shekara 70 a duniya, to tana buƙatan ta yi aure don ta rayu cikin jin daɗi har kafin lokacin da ajalinta zai cika. Za ki ga hotunanta sun mamaye musamman kafofin Twitter a cikin kwanaki 2 ɗin nan ana ta yayata labarin ita wannan tsohuwa, kuma ta ci kwalliya ta yaɗa wato
Na'am. Hotunanta.
hotunan nata.
To inda mai so kenan.
Yawwa, idan da mai so kin ga sai ya fito ya
Ai sai a yi himma su je su gwada sa'a.
Eh, aikin san ko kwanakin baya mun ruwaito wani labari a wani ɗan jihar Kogi da ya yi aure shi ma bayan auren fari bayan shekaru 70, wanda mai sana'ar ɗinki ne ko tela, a mai sana'ar wanki da guga ne.
Mm. Auren fari. Na'am. Mm.
Eh, mai sana'ar wanki da guga ne.
Na'am sosai. Mm.
Ya kuma shafe kusan shekaru 40 da wani abu yana wannan sana'a ta wanki da guga. To kin ga daga ƙarshe ya samu matar da dan an ce ya yi ta yunƙurin neman auren, duk sadda ya ɗauko aka ɗauko maganar kamar za a yi auren sai labarin ya lalace.
Ya angwance. Yin auren amma Allah bai. Mm.
To wannan karan dai a watan da ya gabata kenan ya samu ya angwance.
Na'am.
To kin ga wannan ɗin ma ita ma ba za a ce wato ba zai yiwu ba.
Mm.
Zai yiwu ta samu saurayi ɗin, in ma watakila ba ta samu saurayi ba dai za ta iya samun wani sa'anta ko da ya taɓa aure ɗin yauwa.
Sosai. Da zai yi aure ta ƙila shi ma ko kuma bai taɓa aure ba.
Eh, ko ma ya taɓa da yanzu yana neman mata.
Mm. Na'am.
To wannan sai mu ce muna yi mata fatan alkhairi.
Kaga a satin da ya gabata ma in ban manta ba na karanta wani labari makamancin haka, wata mata 'yar ƙasar ni Cameroon ne, ɗaya daga cikin wato ƙasashen Afirka ne.
Mm, mm, mm.
Ita ma 'yar shekara 77 da ta auri ɗan shekara 25.
Yauwa, wai wai wai.
Mm.
Kai to ai wancan kuma ya shiga abin da ake
Ya shiga me?
eh, wannan ai ya ma wuce wuf ɗin ai da ake.
So gaban jini Umar. Gaskiya. Wanda abin ya ɗauki hankalin mutane da yawa, wasu na ganin cewa ƙila ko don wani abu ya aure ta, wasu na ganin cewa kuma soyayya ce.
Eh, eh. To soyayya haka ko?
Mm.
Ai wannan kin ga kamar ta ma yi jika da shi ai.
Gaskiya sosai, tunda ta ba shi shekaru har 52 kaman ko?
Eh, to kin ga ai abin yayi yawa gaskiya.
Mm.
Gaskiya abin yayi yawa.
Sosai. To Allah ya kyauta.
To amin amin.
Na'am. To a daidai nan kuma ga wani labari mai cewa babban malamin addinin Musulunci Yusuf Alƙardawi ya rasu.
Eh.
Mm. Inda wato malamin addinin Islama wato fitacce a duniya Sheikh Yusuf Alƙardawi ya riga mu gidan gaskiya, kamar yadda rahoton wato Al Jazeera ya zo.
Mm. Eh.
Malamin ɗan ƙasar Masar ne da ke zama a ƙasar Qatar. Ya kasance shugaban ƙungiyar haɗin kan malaman addinin Musulunci na ƙasa da ƙasa, kuma shine wato masu wato tafiyar wato Ikhwan.
Mm.
An sanar da ma'asasin wato tafiyar Ikhwan kenan.
Shi ya nemi asasasi wanda ya asasa. Mm, mm, mm,
An sanar da rasuwar malamin ne a shafinsa na Twitter a jiya Litinin 26 ga watan Satumba.
mm, mm.
Alƙardawi sananne ne sosai a tashar talabijin na Al Jazeera, inda yake gabatar da shiri a harshen Larabci kan wato maudu'in ilimin shari'a da wato rayuwa.
Eh, sosai.
Sai mu ce to Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa ya huta.
Mm. To amin amin. Amin amin. Kin san a wannan ƙungiya ta Ikhwan ɗin nan a babbar ƙungiya ce wacce babu irinta a faɗin ƙasar Masar ɗin baki ɗaya.
Mm. Mm. Na'am.
Kuma wanda lokacin da shi wannan Almursi ɗin nan ya zama shugaban ƙasa, to da gagarumar goyon baya ne na ita wannan ƙungiya ta Ikhwan. So ƙungiya ce da ke mara wa shi Mursi baya.
Mm.
To lokacin da aka kifar da gwamnatin shi Mursi ɗin, to dole ta tilasta malamin yin gudun hijira daga ƙasarsa ta Masar ya koma ƙasar Qatar, inda ita wannan kafar talabijin ta Al Jazeera ɗin take.
Mm. Na'am.
Saboda shi wannan Al-Sisi da ya karɓi gwamnati soja a hannun shi Mursi, to dole ya zama ɗan adawa kenan na kai tsaye, kuma bai fasa nuna gwamnatin da ya tsaye yana ce mata bata kyauta ba, domin gwamnatin demokaradiyya ce da al'umma ta zaɓa, kawai aka zo aka kifar da ita.
Na'am. Na'am.
Sannan wani abin takaici ma da ke ba wa mutane a haushi shine shi Al-Sisi ɗin lokacin da Mursi ya zama shugaban ƙasa ya tabbatar da shi a matsayin babban hafsan tsaro na ƙasar.
Mm. Na'am.
To wanda shi kuma ya yi amfani da wannan kujerar ya hamɓarar da shi. Da ya hamɓarar da shi kuma ya tura shi gidan yari.
Mm.
Daga gidan yarin kuma ake zargin cewa ma an halaka shi a kai. To wannan malamin ma wasu zaki ga a labaran da suke ta yawo, wasu na cewa kamar halaka shin aka yi, saboda ba a san musabbabin mutuwarsa ba, kuma lami lafiya ya aka kwana da shi aka tashi da shi, kawai sai aka ji labarin cewa ya Ya mutu.
Mm. To mutuwarsa ba. Mm. Ya mutu.
Wanda kuma gaskiya gidan talabijin na Al Jazeera ɗin sun yi ƙoƙari sosai da suka ba shi kafa yake isar da irin waɗannan da'awa tsawon shekaru.
Na'am.
Mutane sun fa'idantu sosai da karatuttukansa.
Na'am.
To sannan kuma dama shi mutum ne da aka yi masa shaida mai faɗin gaskiya ne, domin lokacin da aka kifar da gwamnatin Hosni Mubarak ma sai da ya taɓa yin gudun hijira a ƙasar saboda faɗin gaskiya da yake.
Mm. Na'am.
To dama ita duniyar, Fa'iza, ko ka faɗi gaskiya ko baka faɗi gaskiya ba, za ka dai batta yauwa.
Za ka batta. Na'am sosai.
So babban abin da kawai ake so ɗan adam ya dace shine ya dace dai da
Kuma sannan ya kasance ya tsare gaskiyarsa a duk inda yake.
yauwa, ka tsare gaskiya ko ma me zai faru, eh, wato ya faru.
Bi zai faru, na'am. Na'am. To Allah Ubangiji ya kyauta.
To amin amin. In muka leƙa ɓangarorin siyasa dai za mu ga wannan ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour, wato Peter Obi, ya ziyarci tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, inda kuma suka yi wata ganawar sirri a gidansa.
Na'am. Mm. Mm.
Wanda wannan ma wasu suna ta ganin cewa wato gab ake da fara aiwatar da wato yaƙin neman zaɓuka ɗin nan, kowane ɗan takara fa ana nan ana gudun ya da ƙanin wani, domin kowa yana ganin cewa shi zai samu nasara, musamman ma waɗannan jam'iyyu huɗu waɗanda suke kan ganiyarsu, da ita jam'iyya mai ci da kuma babbar jam'iyyar adawa ta PDP, sai kuma ta NNPP ta wato Dr.
Mm. Na'am. Na'am.
Rabiu Kwankwaso, sai kuma ita ta wannan Peter Obi.
Mm.
To ga kuma labarin da ke nuna cewa wato ita jam'iyyar PDP ɗin ta shi Atiku Abubakar ya zaɓi Shekarau da waɗansu daga cikinsu saraki da za su zama suka zama masu wato ba shi shawara na musamman akan abin da ya shafi yaƙin neman zaɓensa, su domin ganin yadda duk za su yi su tabbatar da cewa an samu nasara, sannan kuma su kawo sulhu ma tsakaninsa da Wike, wanda ake ganin cewa idan fa ya janye daga wannan tafiyar da ake ciki a yanzu, to za a iya samun matsala, saɓanin yadda waɗansu ke kiraye-kirayen cewa ya kamata ma a sallame shi kawai, a kore shi daga jam'iyyar don kowa ya huta.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
To wasu kuma na ganin cewa to sadda fa aka kore shi fa ba hutu aka yi ba, so gara dai a lallaɓa shi a shirya da shi.
Mm. Na'am.
To a gefe guda kuma a jam'iyyar ita kanta PDP ɗin, gwamnoni da dama sun yi ƙorafi a kan wannan sunaye da aka fitar na waɗanda suke cikin kwamitin yaƙin neman zaɓe na shi Bola Ahmed Tinubu, wanda sun yi ƙorafin cewa farko abin da aka ce musu shine kowane gwamna ya kawo sunan mutum biyar.
Na'am.
Sunan mutum biyar waɗanda za a saka a cikin wannan kwamitin yaƙin neman zaɓe, kuma sun ba da mutane biyar biyar ɗin.
Na'am.
To bayan da sunayen suka fito sai suka ga yawanci an canza sunayen ba su wa waɗanda suka bayar ba.
Ba da ba, na'am.
To kin ga idan kuma ka juya wa gwamnoni baya irin wannan yanayi da ake ciki, to fa akwai babban matsala. To yanzu shine kwamitin ya mai da martani cewa idan har akwai wanda wannan sunaye suka sosa wa rai to ya haƙuri, kuma za a sake duba sunayen, za a kuma yi aikin gyara a ciki.
Ba shakka sosai.
Ba lallai wai a fidda waɗanda aka saka a ciki ba, amma dai za a iya ƙaro waɗanda ake ƙorafin cewa ba su cikin tafiyar.
Mm. Na'am.
To kin ga dai Fa'iza, kusan a yawanci mutane kowa na son ya samu wata madafa ne ma a cikin tafiyar kafin ma fa a kafa gwamnati kenan ake wannan dambarwa.
Sosai.
Ban ga sunana ba a cikin kwamitin yaƙin zaɓe neman zaɓe, a ya kamata a ce ni na fi wane ba da gudumawa, ya wannan ba a kafa gwamnati ba ake wannan kokowar.
Mm.
To ina ga kuma idan aka kafa gwamnatin.
An kafa. To Allah ya kyauta.
To amin amin. So fatanmu kenan dai Allah ya tabbatar mana da alkhairi a wannan zaɓe da ke tafe.
Allah Ubangiji ya kiyaye. Da alkhairinsa, na'am. Na'am, ba shakka. To Allah ya mana jagoranci. Ko da wani labarin da wurinka?
To akwai labari ɗaya ne wanda ya ɗauki hankalin al'umma, inda ɗalibai ne 'yan sakandare, makarantar sakandare a jihar Bauchi A jiya suka gudanar da zanga-zanga.
Zanga-zanga, na'am.
To wannan zanga-zanga da suka yi saboda gwamnatin ta ɗauki wani mataki ne na za ta rarrabe maza da mata.
Wato maza da mata, na'am.
A yi makarantar maza daban, a yi makarantar mata daban. Wannan fa akan abin da ya shafi makarantu na cikin gari kenan.
Mm.
Kin san dama tuni makarantun kwana dama a rabe suke, na mata daban, na maza daban.
Dama yawanci su daban, na'am.
To yaran sun yi zanga-zanga a cikin ƙwaryar garin Bauchi, sun yi ta kewaye suna nuna rashin jin daɗinsu, kuma suna kira da a janye wannan doka, so a bar su tare da mata ɗin.
To Umar, wanda abin sai baka dariya, sai in ga to miye matsalar su dan an ce za a rabe maza daban mata daban?
Eh, eh, za a rarrabe.
Ai duk ba mutum da dai ba cewa aka yi ingancin karatun za a rage ba.
To, eh, ba a ce za a rage inganci ba.
Kawai za a rabe ne, kuma ila akwai dalilin da aka yi hasashe aka lura da shi yasa ake ganin cewa in aka rabe maza da matan hakan kamar zai fi.
Eh, eh, mm, mm, eh.
To sai ka rasa su kuma meye dalilin su na yin wannan zanga-zanga.
To sun ba da dalili, shi kamar shugaban ɗaliban da ya yi magana ya ce a rarraba su da ake yi kamar yadda gwamnati ta faɗa, wai tana so ta gyara harkokin tarbiyya ne. Sai ce to su kuma ta ina suke ɓata tarbiyyar mata?
Mm.
So kamar wani ƙazafi ne ake son a yi musu.
Ake son a musu.
In aka ce so ake don a inganta tarbiyya, to su suna ganin ai dama bai ɓaci ba.
Mm. Mm.
To me yasa za a rarraba? Sannan kuma wasu lokuta akwai ɗan nishaɗi da burgewa haka ana harhaɗe ɗan.
Mm. Na'am.
Eh, kin ci kwalliya wani ya ce ai ya yi kyau, amma kuma ma ba jami'a ba ce ma balle a ce an ci an yi wata kwalliya ko?
To ba jami'a ba ce ba yau, wato za a ce su suna da wani abin da ake ce ma wato limitation, suna da wani iyaka.
Eh, tun da ma uniform suke sawa.
Mm. Uniform suke sa yau, wato akwai wata iyaka, ba kamar jami'a ba ne ba da ake tunanin kowanne daga ciki ya mallaki hankalinsa, ya kai shekarun da ake tunanin yana da cikakken hankali ba.
Eh, eh, haka yana da cikakken hankali da eh, haka ne.
To su zaka samu akwai yaran da ba su kai shekarun da, duk da akwai inda zaka sun kai shekarun da ake tunanin sun mallaki hankalinsu, amma mafi yawa kuma zaka ga wato ba su kai wannan shekarun ba.
Mm, mm, gaskiya ne, gaskiya ne.
Kaga in aka ce maganar za ta iya zama gaskiya, za a yi hakan ne don a inganta tarbiyya.
Mm,
Tunda Umar, in ka duba yanzu zaka ga tarbiyya tana samun matsala, saboda zaka ga wasu bidiyo suna yawo, zaka ga yara ne sanye da uniform suna abin da bai dace ba tsakanin maza da mata, wanda sai kaga abin abu ne mai takaici.
mm, gaskiya ne. Mm, haka ne. Mm. Gaskiya sosai kuwa. Kuma ai tuni ma na ga malaman addini sun goyi bayan gwamnati akan wato wannan yunƙuri, inda suka yi watsi da zanga-zangar da ɗaliban suka yi, cewa wannan yunƙuri da gwamnatin ta yi abu ne mai kyau.
Mm. Na'am.
Ita kuma gwamnatin ta fara irin ɗaukan mataki ne da waɗansu ke ganin cewa siyasa ce, domin lokacin zaɓe ya kusa, kuma gwamnatin a PDP ce a jihar wanda suke da tsananin ƙalubale wajen sake dawowa.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
To ba ka raba ɗaya biyu dai, gashi an yi doka yara sun ce ba su yadda ba. To yanzu abin jira a gani shine gwamnati za ta janye koko za ta bi sahun malaman da suka goya mata baya cewa eh, wannan yunƙuri ne mai kyau da za a inganta tarbiyya tsakanin matasa.
Ba su yarda da doka ba. Mm. Na'am. Ba shakka. Na'am. To Allah ya kyauta, Allah ya lokaci ma wato yayi, sai mu je ga wato rukuni na gaba kenan.
To ina ga kamar lokaci ya yi, eh, to na nishaɗi ko?
Mu ɗan nishaɗantu.
To babu laifi.
Na'am, to masu kallon mu, fatan kuna bibiye da shirin Afirka Gari Ya Waye, kuma kuna ganin yadda shirin yake kasancewa. Inda a daidai nan ku biyo mu domin mu je ga fagen nishaɗi, idan mun dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Salim Smart on the beat. Ba kowa zai gane ba yanda ake jin zoge dai har so ya ɗarsu ko kuma ya yi maka barna. Ni kam so ya yi mini barna, Su gano me ke damuna, ni ɗai na san menene ciwona. Magani na sa Allah ɗai ne gatana. Ina mace kai ne sanadi, sannan kuma baka da madadi. Samun mace mai ƙaunar ka kamar ni ba lallai ba. Hanyar da ka nuna zanabi, asalar so na yi maka ladabi. Amma haka bai sanya ka tunanin fasa butulci ba. Menene soyayya in ba ƙarya ce ba? Menene soyayya in ba cuta ce ba? Menene soyayya in ba haɗari ce ba? Na daina, na huta har ƙarshen raina. Yaya za ka yi da haƙƙin soyayya ta? Ka saba min da so kuma ka yi min keta. Ka bar na alaƙa ta muka yanke ta. Ka mamaye sashin zuciya ka canza ta. Ko wani laifi na yi ma ne ban roƙi ka yafe min ba. Domin na horo da soyayyar ka tun ban saba ba. Yau kuka, gobe kuka ne dai ba zan jure ba. Tunda Allah na nan, addu'a ce za ta yi gadi na.
Fati, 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 Fatima. Fati, Fatima autar mata, a raina babu yake har kullum.
Fati ni Fatima autar mata, a raina babu ya kai har kullum.
Fati ni ke na kaso 'yan mata, a gona kin wuce sauran mata. Mafarki na Fatima idan na kwanta, nasuwa babu sai idan na ganta. A koyaushe sai in ji ina kewarta, shi yasa ba na so ta nemin nisa. Fati, autar mata.
Kai na zaɓa samari ku yi haƙuri, na sanya ka cikin rai na baka wuri. Da ka nemi ka ganni za na zo da wuri, cikin rayuwa ta ka wuce gishiri. Ni Fati zan yi wa mata kuri, dan masoyina ya wuce kan wallasa. Autar mata.
Darajar suna, asalin suna, martabar suna Fatima.
Ko iyayena kai suke ƙauna, suka aure na da kai an gama.
Ya Allah ya kai maga wannan rana ta aure na da Fatima shi na kosa. Fati, autar mata.
Kyawawan halin ka so nake koyi, kai kaɗai ke sanya zuciya sanyi.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka gari ya waye wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Idan kuna bibiye da mu, wato kafin mu tafi ga fagen nishaɗi, mun karanto muku wasu wato labarai ne na safiyar yau inda muka nishaɗantu da wa'innan faya-faya. Barkamu da Umar.
To barka dai Fa'iza.
Sai mu ce fatan an nishaɗantu.
Eh, lalle lalle kuwa. An rausaya tun da sassafen nan. Ga wanda yau yake ɗan jin kasala ma yanzu zai tashi yayi wanka ya fita ofis ko kasuwa.
Na'am, dama taɓa kiɗi taɓa karatu. Ba shakka. Na'am.
To ina ga sai mu sake leƙawa kuma ga rukuni na gaba na tarihi mu ga ko dawa kuma yau muke tare.
Sai mu je ga wato rukuni na gaba kenan. Na'am. To na masu kallon mu, a daidai nan za mu je mu kalli wato maimacin shirin tarihi. Idan mun dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu na tarihi a yau. Shiri ne da ke zuwa muku daga Kaftan TV Hausa da ke birnin Ondo. Mai gabatar muku da wannan shirin Ummi Muhammad nake cewa a yi sauraro lafiya. Wannan da ya cikakken tarihi ne akan 'Yar'Adua. Za mu duba zuwa iyalansa. An haifi 'Yar'Adua a Katsina, mahaifinsa Musa 'Yar'Adua ya kasance minista a Lagos a jamhuriya ta farko kuma ya riƙe sarautar Matawalle na masarautar Katsina wanda 'Yar'Adua ya gada. Kakan mahaifinsa wato Malam Umaru shi ma ya taɓa riƙe mukamin Matawallen Katsina, yayin da kakarsa Binta 'yar Fulanin ƙabilar Sullabawa ta kasance gimbiya a masarautar Katsina kuma 'yar uwar Sarki Muhammadu Dikko ce. Alhaji Umaru 'Yar'Adua ya auri Turai Umaru 'Yar'Adua na Katsina a shekara ta 1975. Sun haifi 'ya'ya bakwai da jikoki da dama. Diyarsa Zainab tana auren tsohon gwamnan jihar Kebbi wato Usman Sa'idu Nasamu Ɗakin Gari. Wata kuma Nafisa tana auren Isa Yuguda, tsohon gwamnan jihar Bauchi, kuma Maryam ta auri Ibrahim Shema, tsohon gwamnan jihar Katsina. 'Yar'Adua ya auri Hauwa Umar Rada daga shekara ta 1992 zuwa shekara ta 1997 kuma ya haifi 'ya'ya biyu. Yanzu za mu yi magana akan iliminsa. Ya fara karatunsa a makarantar firamare ta Rafuka a shekara ta 1958, sannan ya koma makarantar firamare ta kwana ta Dutsen Ma a shekara ta 1962. Ya halarci kwalejin gwamnati da ke Keffi daga shekara ta 1965 zuwa shekara ta 1969. A shekara ta 1971 ya samu shaidar kammala sakandare a kwalejin Barewa. Ya halarci jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria daga shekara ta 1972 zuwa shekara ta 1975, inda ya samu digiri na farko a fannin ilimi na chemistry. Sannan ya dawo a shekara ta 1978 ya yi digiri na biyu a fannin chemistry. Za mu yi magana akan shugabancinsa. 'Yar'Adua ya fara aiki a kwalejin Holy Child da ke Lagos a shekara ta 1975 zuwa 76. Daga nan ya zama malami a kwalejin fasaha, kimiyya da fasaha da ke Zaria ta jihar Kaduna tsakanin shekara ta 1976 zuwa shekara ta 1979. A shekara ta 1979 ya fara aiki a matsayin malami a kwalejin kimiyyar kere-kere, inda ya ci gaba da zama a wannan matsayi har zuwa shekara ta 1983. A lokacin ya fara aiki a ɓangaren kamfanoni. 'Yar'Adua ya yi aiki a Sambo Farms Limited da ke Funtuwa a matsayin babban manaja a tsakanin shekara ta 1983 zuwa shekara ta 1989. Ya taɓa zama mamba a kamfanin samar da manoma na jihar Katsina tsakanin shekara ta 1984 zuwa shekara ta 1985, kuma ɗan majalisar gudanar da kwalejin Katsina na Art Science and Technology Zaria da Katsina Polytechnic tsakanin shekara ta 1978 zuwa shekara ta 1983. Shugaban hukumar zuba jari da bunƙasa kadarorin jihar Katsina tsakanin shekara ta 1994 zuwa shekara ta 1906. Ya kuma yi aiki a matsayin darakta na kamfanoni da dama, ciki har da Habib Nigeria Bank Limited a shekara ta 1905 zuwa shekara ta 90. Ya kuma yi aiki a matsayin darakta da kamfanoni da dama, ciki har da Habib Nigeria Bank Limited a shekara ta 1995 zuwa 99.
Lordgenia Nigeria Limited a shekara ta 1987 zuwa 99, Amada Holdings a shekara ta 1983 zuwa 99 da Madara Limited Vom Jos a shekara ta 1988 zuwa 99. Ya kasance shugaban kamfanin jarida na Nation House da ke Kaduna daga shekara ta 1995 zuwa shekara ta 1999. Za mu yi magana akan siyasar jam'iyya. Tun jamhuriya ta biyu a shekara ta 1979 zuwa shekara ta 83, Yar'Adua ya kasance memba a jam'iyyar Jama'a Redemption Party ta Agu, yayin da mahaifinsa ya kasance mataimakin shugaban jam'iyya ta ƙasa a taƙaice. A lokacin shirin miƙa mulki Janar Ibrahim Babangida zuwa jamhuriya ta uku, Yar'Adua na ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar PDP tare da wasu mambobi irin su Atiku Abubakar, Baba Gana Kingibe, Bola Tinubu, Sabo Bakin Zuwo, Wada Abubakar, Abdullahi Aliyu Sumaila, Abubakar Koko da Rabiu Musa Kwankwaso. Kungiyar siyasa ƙarƙashin jagorancin yayansa marigayi Manjo Janar Shehu Musa Yar'Adua. Daga bayan wancan ƙungiyar ta haɗe da kafa jam'iyyar Social Democratic Party. Yar'Adua ya kasance memba ne a majalisar zartawa a shekara ta 1988. Ya kasance mamba a jam'iyyar ta ƙasa kuma sakataren jam'iyyar SDP na jihar Katsina, kuma tsaya takara gwamna a shekara ta 1991, amma Sa'idu Barda, ɗan takarar jam'iyyar Republican Convention na ƙasa kuma abokin Babangida, ya sha kaye. Za mu yi magana akan gwamnan Katsina. A shekara ta 1999, Yar'Adua ya zama gwamnan jiha, shine gwamna na farko da ya bayyana kadarorinsa a bainar jama'a. Gwamnatin Yar'Adua ta ga abubuwa daban-daban a jihar Katsina. Ta zama jiha ta biyar a arewacin Najeriya da ta ɗauki shari'a ko kuma shari'ar musulunci. An ba da fifiko ga ilimi kuma an gina makarantu da yawa a yankunan karkara. Yar'Adua ya kuma cika alkawarinsa na gudanar da ingantaccen tsarin tafiyar da al'umma tare da daƙile cin hanci da rashawa. A shekara ta 2003, daga baya aka zaɓe shi a karo na biyu kuma magajinsa Ibrahim Shema. Za mu yi magana ne akan zaɓensa na shekara ta 2007. A ranaku 16 zuwa 17 ga Disamba a shekara ta 2006, an zaɓi Yar'Adua a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar People's Democratic Party. A zaɓen Afrilu a shekara ta 2007, inda an samu ƙuri'u 3,024 daga wakilan jam'iyyar, babban abokin amayarsa wato Rochas Okorocha ya samu ƙuri'u 372. Nasarar da Yar'Adua ya samu a zaɓen fidda gwani da an danganta shi ne da goyon bayan shugaban ƙasa mai ci wato Olusegun Obasanjo. A lokacin da aka naɗa shi, ya kasance mutum ne da ba a sani ba a fagen ƙasa, kuma an bayyana shi a matsayin 'yar tsana. Obasanjo, wanda ba zai iya lashe zaɓen ba a cikin kyawawan yanayi, jim kaɗan da lashe zaɓen, Yar'Adua ya zaɓi Goodluck Jonathan, wato gwamnan jihar Bayelsa, a matsayin ɗan takararsa na mataimakin shugaban ƙasa. Wani ra'ayi na goyon bayan da ya samu daga shugaban ƙasa wato Olusegun Obasanjo shine yana ɗaya daga cikin gwamnonin da ba su da tabo ba tare da wani tuhuma ko tuhume-tuhume na al'amunda'ana ba. Ya kuma kasance ɗan jam'iyyar People's Democratic Movement, wani katafaren siyasa mai ƙarfi na ɗan uwansa wato Shehu Musa Yar'Adua ya kafa, wanda kuma shine mataimakin shugaban ƙasa Obasanjo a lokacin mulkin soja. A zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a ranar 21 ga watan Afrilu a shekara ta 2007, Yar'Adua ya yi nasara da kashi 70 na ƙuri'u. Bisa ga sakamakon da aka fitar a ranar 23 ga Afrilu, zaɓen ya kasance mai cike da cece-kuce. An yi kakkausar suka daga masu lura da al'amura da kuma 'yan takarar jam'iyyar adawa guda biyu, wato Muhammadu Buhari na jam'iyyar ANPP da Atiku Abubakar na jam'iyyar Action Congress, sakamakon da aka yi watsi da cewa an tafka maguɗi a gaban Yar'Adua. A fadar shugaban ƙasa bayan zaɓen, Yar'Adua ya ba da shawarar kafa gwamnatin haɗin kan ƙasa. A ƙarshen watan Yuni a shekara ta 2007, jam'iyyun adawa biyu na ANPP da Progressive People's Alliance wato PPA sun amince su shiga gwamnatin Yar'Adua sauye-sauye da zaɓe. Yar'Adua ya kafa kwamitin yi wa shugaban ƙasa garambawul domin duba al'amuran shari'a, cibiyoyin zamantakewa da siyasa da kuma al'amuran tsaro da suka shafi inganci da sahihancin zaɓe a ƙasar da kuma bayar da shawarwari kan inganta sahihancin zaɓe. Kwamitin garambawul ɗin ya kasance ƙarƙashin jagorancin Muhammad Uwais.
Tsohon babban alkalin kotun koli. Daga cikin shawarwari da kwamitin ya bayar akwai matakan da ƙudurin tsarin mulkin ƙasar ya shimfiɗe na tabbatar da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC, tare da kawar da wasu ayyukan INEC, tare da kafa hukumar yaƙi da laifukan zaɓe da hukumar rajistar jami'u. Har ila yau ta ba da shawarar gaggauta warware ƙalubalen shari'a na zaɓuka mai yiwuwa kafin bikin rantsar da wanda ya lashe kujerar da ake kalubalantarsa. Za mu yi magana akan rashin lafiyarsa. Shugaba 'Yar'adua ya bar Najeriya ne a ranar 23 ga watan Nuwamba a shekarar 2009, kuma an rawaito yana jinyar cutar sankarau a wani asibiti a ƙasar Saudiyya. Ba a sake ganin sa a bainar jama'a ba, kuma rashin sa ya haifar da rashin wutar lantarki da wata ƙabila ta ƙwace. A ranar 22 ga watan Janairu a shekara ta 2010, Kotun Koli ta Najeriya ta yanke hukuncin cewa Majalisar Zartarwa ta Tarayya wato FEC ta ba da kwanaki 14 don yanke hukuncin kan ko 'Yar'adua ba zai iya gudanar da ayyukan ofishinsa ba. Hukuncin ya kuma bayyana cewa Majalisar Zartarwa ta Tarayya ta saurari shaidar likitoci biyar, ɗaya daga cikinsu ya kasance likitan 'Yar'adua. Koyarwa da lalura. A ranar 10 ga Fabrairu a shekara ta 2010, Majalisar Dattawa ta yi amfani da rukunin zaman dole wajen miƙa wa mataimakin shugaban ƙasa wato Goodluck Jonathan wa'adin shugabancin ƙasa, tare da ayyana shi a matsayin muƙaddadin shugaban ƙasa tare da dukkan madafun iko har sai da 'Yar'adua ya dawo cikin ƙoshin lafiya. Miƙa mulki da wasu ke ganin ya saba wa doka, lauyoyin 'yan adawa da 'yan majalisar dokoki sun kira juyin mulki ba tare da magana ba. Duk da hakan, akwai wasu da suke jin cewa rashin iko zai haifar da rashin kwanciyar hankali da kuma yiwuwar ƙwace sojoji. Za mu yi magana ne akan rayuwa ta sirri. A shekara ta 2007, Umaru 'Yar'adua, wanda ya yi fama da ciwon koda, ya kalubalanci masu sukarsa da su yi wasa da keɓewa a ƙoƙarinsa na kawo ƙarshen cece-kuce kan lafiyarsa. A ranar 6 ga Maris a shekara ta 2007, an kai shi Jamus don dalilai na likita, wanda ya ƙara haifar da jita-jita game da lafiyarsa. Mai magana da yawunsa ya ce hakan ya faru ne saboda damuwa, kuma ya rawaito 'Yar'adua na cewa yana cikin ƙoshin lafiya kuma nan ba da jimawa ba zai dawo yankin neman zaɓe. Wani rahoto da kakakin 'Yar'adua yake amincewa da ya ce 'Yar'adua ya faɗi ne bayan ya yi fama da bugun zuciya. Za mu yi magana akan dukiyansa. A ranar 28 ga watan Yuni a shekara ta 2007, 'Yar'adua ya fito fili ya bayyana kadarorinsa daga watan Mayu, wanda ya zama shugaban Najeriya na farko da ya haka. A cewarsa yana da kadarori miliyan 8,506 zuwa 42 zuwa 892,000. Sannan a kuɗin US za mu iya cewa dala 5.8 miliyan na dukiya, wato miliyan 19, dala miliyan 0.1 wanda na matarsa ne. Ya kuma ci bashin dala miliyan 0.5. Wannan bayanin, wanda ya cika alkawarin da ya ɗauka kafin zaɓen, an yi shi ne domin ya zama abin koyi ga sauran 'yan siyasar Najeriya da kuma daƙile cin hanci da rashawa. Za mu yi magana akan mutuwa da bayansa. A ranar 24 ga Fabrairu a shekara ta 2010, 'Yar'adua ya koma Abuja cikin duhu, ba dai san halin lafiyarsa ba, amma akwai raɗe-raɗin cewa har yanzu yana kan injin taimakon rayuwa. Masanan harkokin siyasa da addini daban-daban a Najeriya sun ziyarce shi a lokacin da yake jinya, inda suka ce zai samu sauƙi. 'Yar'adua ya rasu ne a ranar 5 ga Mayu a fadar shugaban ƙasa ta Aso Rock. An yi jana'izar musulunci a ranar 6 ga Mayu a mahaifiyarsa a Katsina. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ayyana zaman makoki na kwanaki 7. Muƙaddashin shugaban ƙasa wato Goodluck Jonathan ya ce Najeriya ta yi asarar kayan ado akan rawaninta, har ma sama da ƙasa sun yi makoki da al'ummar a daren yau. A matsayinmu na ɗaiɗaikun jama'a da kasa baki ɗayanmu ya yi addu'ar Allah ya ba shugaban ƙasa lafiya, amma muna jajantawa cewa Ubangiji ne mai iko, mai bayarwa kuma mai karɓar dukkan rai. Shugaban Amurka wato Barack Obama ya yi ta'aziyya, yana mai cewa ya imantu wajen samar da dawwammamen zaman lafiya da wadata a cikin iyakokin Najeriya, kuma ya ci gaba da yin aikin zai kasance wani muhimmin ɓangare na girmama abin da ya bari. To jama'a, a nan za mu dakatar da wannan shirin namu na tarihi a yau. Mai gabatar muku da wannan shirin Ummi Muhammad nake cewa.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka gari ya waye wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Maimaicin shirin tarihi kenan, wato tarihin Umar Musa, wato Yar'adua mai rasuwa, tare da Ummi Muhammad. Barkanmu da Umar.
To barka dai Faiza.
Na'am.
To da fatan an samu darussa a cikin rayuwarsa.
Fatan kuma Allah ya jaddada rahama a gare
Amin, amin, amin. Kin san akwai ɗaci mutuwar shugaba akan karagar
Karagar mulki sosai.
Sosai. Wannan an yi haka kusan sau huɗu ma a tarihin Najeriya.
Na'am.
Na farko su Tafawa Balewa wanda aka kashe, kin ga wannan yana da ɗaci ma sosai a ce ba mutuwa ce ta Allah da Annabi ba. Sai kuma Murtala, Janar Murtala Muhammad, wanda shi ma kin ga kashe shi aka yi yana kan karagar mulki. To waɗannan mace-mace guda biyu sun yi wa al'ummar Najeriya ɗaci fiye da ragowar biyun wanda su mutuwar Allah da Annabi ce. Sai Janar Abacha wanda shi ma ya mutu akan mulki. To sai kuma shi Yar'adua. To wannan fa a tarihin da ake magana fa duka waɗannan mutum huɗun duka 'yan arewa ne. Duka 'yan arewa ne aka kashe su suna mulki, babu kuma wani ɗan kudu. Ko da yake akwai Aguiyi Ironsi, shi ne kawai shugaban mulkin soja ɗaya wanda ya mutu Akan karagan mulki, amma duk sauran ragowar mutum biyar da suka mutu kenan, huɗu duk 'yan arewa ne, ɗaya ɗan kudanci.
Yana kan mulki. To sai mu ce fatan Allah ya jaddada rahama a gare su.
To amin, amin, Amin.
Na'am.
To ina ga akwai tarbiyya ko a gurguje.
Ba shakka. To masu kallon mu, a daidai nan zamu je ga rukuni na gaba, wato inda zamu je mu kalli wato shirin tarbiyya a yau. Idan mun dawo kuma zamu shiga rukuni na ƙarshe na shirin, a dakace mu.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa a cikin shirinmu na tarbiyya a yau. Fagen da ke kawo maku abubuwa daban-daban na rayuwa da jajircewa a matsayin hannunka mai sanda ko kuma gyara kayanka. To a yau ma sai ku gyara zama domin kawo maku kaɗan daga cikin dabi'u ko halayen 'yan kasuwa masu samun nasara a sana'arsu ba tare da la'akari da girma ko kankantar jarinsu ba. Ga dabi'u guda bakwai da bayanansu a taƙaice. Ɗaya, juriya. Juriya ne na farko, saboda mafi yawancin kasuwanci na samun ƙalubale wajen karyewa. Hakan yana faruwa sau da yawa a kowane mako. Biyu, ƙaunar kasuwanci. Duk shahararrun 'yan kasuwa da ke samu nasara sun yi imani cewa za su ba da gudunmawa ne ga jama'a. Wannan abu yana kayatar da su, shi yasa suke iya jurar duk wani ƙalubale da ke cikinsa. Uku, hangen nesa. So da yawa shahararrun 'yan kasuwa na fuskantar jama'a da ke yunƙurin kashe musu gwiwa saboda suna da hangen nesa, lamarin da ragowar jama'a ba su iya ba. Huɗu, sauraron ra'ayoyin jama'a. Wannan yana nufin samun nasara wajen jurewa fargaba, fargaba jin kunya da rashin samun albashi, da karyewa da ma sauran batutuwa. Biyar, imani. Dole ne sai ka yi imani da burinka da niyyarka. Dolen dole sai kana sha'awar yin ganganci ko kasada, amma kuma a dabarance. Canza alkibla. Dole ne sai kana da zuciyar gaya wa kanka cewa gaskiya abun da nake yi ba aiki yake ba, bari na canza wata alkibla ko za a dace. Sau da yawa kuma sai kaga an dace. Bakwai, karya doka. Shahararrun 'yan kasuwa mutane ne da ke kalubalantar hikimomi da aka gada tun iyaye da kankani. Binciken mazarta ya nuna cewa shahararrun 'yan kasuwa sun ƙunshi ilimi, zafin nema, kasada, sabawa yadda lamura ke gudana. Don haka mai kallon mu, idan bacci kake to ka tashi, idan kuma a zaune kake to ka miƙe, idan a tsaye kake to ka fara tafiya, idan Tafiya kake, to ka ci gaba da sassarfawa, da sannu za a cima nasara. To masu kallon mu, a nan za mu dasa aya a cikin shirin tarbiyya a yau, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu. Sunana Moshood Sadiq, nake ce maku mu yi ni lafiya.
Yanci.
A tunanina nima ƙasa ta ce farko, na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta.
A tunani na kullum ƙasa ta ce farko, na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta.
A tunanina nima ƙasa ta ce farko, na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta.
Nazarinmu. Haka. Ce tabaraka ya Allah ya mai sama, kai ne mai komai.
Haka.
Kowa yayi zai yi kure, domin kuwa kai ne mai daidai.
Haka.
Kai ne mai sassauci, sannan kuma kai ne mai lallai.
Haka.
Ci aminci ya darka da dawa Rasulullah sosai.
Haka.
A hali da sahabansa da haulata da takakata.
A tunanina nima ƙasa ta ce farko, na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta.
Nazarinmu. Haka. Waƙar ta ƙasa ta ce ƙasar mu da ni da iyayena.
Haka.
Don an mini tarbiyya sa'in da na fara karatuna.
Haka.
Bayan darajar Allah da manzona da mahaifana.
Haka.
Na gaban su ƙasa ta ce, domin ita ce malicina.
Haka.
Da yayi niyya min zaɓi da mun zaɓin sa muke fata.
A tunanina nima ƙasa ta ce farko, na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta.
Nazarinmu. Haka. Kowa ya yi jayayya bai san darajar mahalicci ba.
Haka.
Ko da kuwa wane ne ku ce bai mori tunani ba.
Haka.
In ka yi fushin nace ban ce ka taɓa ni da zance ba.
Haka.
Je ƙera ƙasar kanka, ba wacce aka yi maka zaɓe ba.
Haka.
Ba wacce muke kai ba, domin kuwa shi ya halitta ta.
A tunanina nima ƙasa ta ce farko, na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta.
Nazarinmu. Haka. Kowa ka ji yayi suna to sai da ƙasarsa yake suna.
Haka.
Ko da kuwa mai kyawu abin ko da kuwa mummuna.
Haka.
Ai baka da tarihi in baka ƙasar da kake kwana.
Haka.
Hangen haka ta sanya kan ya gyara tunanina.
Haka.
Ba don da ƙasata ba ta an tuɓe mini rigata.
A tunanina nima ƙasa ta ce farko, na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta.
Nazarinmu. Haka. Don ta mini komai ne ƙasata ta mini alfarma.
Haka.
Ta ban ilimin boko na zamani da ake nema.
Haka.
Ta bani na addini, hakan ya bani dukan dama.
Haka.
In tsaya in yi lissafi in gane ga hagu ga dama.
Haka.
Da babu ƙasata da ababen sai su yi mun rata.
A tunanina nima ƙasa ta ce farko, na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta.
Nazarinmu. Haka. Yau masu gudun hijira da su zan ba ku misalai na.
Haka.
Yan Somali da ke Sudan kun san yaya suke kwana.
Haka.
Ce Mali abin da na ga hawaye ne a idanuna.
Haka.
Ba a maganar ilimi, ba maganar tafiya gona.
Haka.
Kanarin da take keji tafi su zamewa 'yan tadda.
A tunanina nima ƙasa ta ce farko, na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta.
Nazarinmu. Haka. Bayan ilimi ka san ƙasar ka ananta ma hidima.
Haka.
Ci sha na abincinka ko da kuwa za ka fice nema.
Haka.
Yawo kai ranka wasu har da abin tukawa ma.
Haka.
Yau gashi a kayanmu irin yaƙin da take fama.
Haka.
Allah miki albarka, ku ce amin in ji mai fada.
A tunanina nima ƙasa ta ce
Nazarinmu.
Haka.
Na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta.
Kullum a tunanina ƙasar da nake ita ce farko.
Haka.
Ko da a cikin barci nake kishinta nake baiko.
Haka.
Zan kare muradanta da haƙƙoƙinta cikin iko.
Haka.
Sannan haɗa kayanta shi alkawari ya kira ɗauko a cikin national anthem wa za ya hana ni mutunta ta.
Haka. A tunani na nima ƙasa ta ce farko.
Nazarinmu. Haka.
Na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta.
Zan kyautata dokarta ba zan zama mai mata laifi ba, kuma zan tsare kayanta ba zan zama mai mata ɓarna ba.
Haka. Haka.
Na ƙaurace cin hanci ba zan kuma doshi taɓawa ba.
Haka.
Zan ƙarfafa ƙaunarta ba zan kauce maganata ba.
Haka.
A cikin shariɗan kishi akwai wannan da kiyaye ta.
A tunani na nima ƙasa ta ce farko.
Nazarinmu. Haka.
Na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta.
In babu ƙasa malam cikin waye a mutane ma, sunan kamarar yanci marar wayo da marar girma.
Haka. Haka.
Sai ka rasa addini in babu ƙasar ka ta alfarma.
Haka.
Balle kuma al'ada kana so za a haramta ma, don ka zama ba yancin da za ta faɗa ka musanta ta.
Haka. A tunani na nima ƙasa ta ce farko.
Nazarinmu. Haka.
Na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta.
Wallahi ƙasa ta ni na ce muku ta ɗara yare na, don ta ɗara yayuna a gona ta ɗara ƙannena, ta zarce iyalaina bare kuma wai su abokaina.
Haka. Haka. Haka.
Domin ita ce siddin uwata har da mahaifina, sannan suka haife ni a ‘yanci kan ku yi mun gata.
Haka. A tunani na nima ƙasa ta ce farko.
Nazarinmu. Haka.
Na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta.
Ni mai sadakarwa ne akan kare ta iyakata, zan zara takobi na idan na ga za ka gazanta ta, don babu ƙasa guna kamar ta da za ka misalta ta, kuma ba wani alheri da zan samu ya wuce ya ita, sai dai kuma aljanna idan Allah ya yi min gata.
Haka. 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 A tunani na nima ƙasa ta ce farko.
Nazarinmu. Haka.
Na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta.
Ba naku ba ne ni fa idan ba ku ɗau magana ta ba, don ni na ƙasata ne ba zan bar son ta a raina ba, ba zan biya kowaye ya ce ba ta kai ya mutunta ba, samu da rashi ba za su canza mini tunani ba, ba zan ci amana ba, ƙasata ta na kiyaye ta.
Haka. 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 A tunani na nima ƙasa ta ce farko.
Nazarinmu. Haka.
Na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta.
Babbar matsala ta ne ƙasata in ji tana kuka, sannan in ji al'ummar da ke a cikinta suna suka, ce suna addu'ar sauƙi akan fitinar da take sauka.
Haka. Haka. Haka.
Sai in ji kamar ɗakin da zan kwanne a cire jinka, kuma gan hadiri da ruwa da daddare ni na kwatanta ta.
Haka. A tunani na nima ƙasa ta ce farko.
Nazarinmu. Haka.
Na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta.
Ko in ji al'ummar suna zaginta ina kallon wani in yi ma magana kai ka aza ya ci kafar kolo.
Haka. Haka.
Wani ka masa sassauci idan ka kira shi ka ce dolo.
Haka.
Wasu ba su da lissafi kamar wowo da kiɗan molo, ba su san darajar samun ƙasar ke sa su yi wannan ba.
Haka.
Ta.
A tunani na nima ƙasa ta ce farko.
Haka.
Na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta.
Ai sai da ƙasa kafin in san yankin da nake kwana.
Haka.
Ai sai da ƙasa kafin in san yare na iyayena.
Haka.
Ai sai da ƙasa kafin in san ilimi in yi zance na.
Haka.
Ai sai da ƙasa kafin in san turbar tafiya gona.
Haka.
Ai sai da ƙasa kafin in san sana'a in yi jallina.
Haka.
Ai sai da ƙasa kafin in samu gida da iyalaina.
Haka.
Ai sai da ƙasa kafin in samu tsaro a mukamaina.
Haka.
Ai sai da ƙasa ta kan ƙasashen wasu sumin suna.
Haka.
Ai sai da ƙasa zan san abokaina da ƙawayena.
Haka.
Yancin magana yawo dare ne ko tafiyar rana.
Haka.
In Kanka ka gane sun maka ban kwana.
Haka.
Domin haka na gane ƙasa ta ce mini gata na.
Haka.
Kishin ta mutunta ta shine darajar ka idanuna.
Haka.
I love you my nation.
Haka.
I love you my nation. Nigeria mata.
A tunani na nima ƙasa ta ce farko, na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta.
Nazarinmu. Komai za na yi wa ƙasa ba don a biyan sisi ne ba.
Haka.
Komai za na yi wa ƙasa ba za na yi ne don tsoro ba.
Haka.
Komai za na yi wa ƙasa ba za na yi don burina ba.
Haka.
Komai za na yi wa ƙasa ba don a yaban ni ne ni ba.
Haka.
Sai dai in yi don kishi, a nan haka zan aje gangata.
A tunani na nima ƙasa ta ce farko, na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta.
Nazarinmu. Haka. A tunani na kullum ƙasa ta ce farko, na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta.
Haka. A tunani na nima ƙasa ta ce farko, na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta.
Nazarinmu. Haka.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da cikin shirin Afirka gari ya waye. Idan dai kuna bibiye da mu, kuna tare da mu, mun je mun kalli tarbiyya a yau ne tare da Mashud, daga nan kuma muka nishaɗantu da wannan waƙan wato Hauwa Yar Fulo, waƙar wato Yankari. Barkanmu da Umar.
To barka dai Fa'iza.
Na'am, duk wai a kiran baƙonmu, fatan za su gafarce mu.
To gaskiya ina ga sai dai mu ba wa masu kallon mu haƙuri, Da fatan za a gafarce mu bisa rashin ƙarasowar da baƙonmu yayi a daidai wannan lokaci.
Na'am.
Wanda kuma haka ya faru ne sakamakon wato cunkoson ababen hawa da aka samu a wannan safiya ta yawwa lallai kuwa lallai lallai sosai kuwa.
Cunkoson ababen hawa, na'am. Ka san in makaranta aka koma makaranta, ga masu zuwa makaranta, ga masu zuwa aiki, irin lokacin nan dama Umar ana samun wa'innan matsalolin a cikin nan a wasu wurare na wato garin Abuja.
Sosai kuwa. Eh, haka ne.
Fatan masu kallon mu za su gafarce mu.
To wannan kan gaskiya shine abin da ya kamata, to da fatan za a gafarce mu.
Na'am. Ba shakka.
Akwai wani labari wanda ko da yake ba labari ne gajere ba, amma labari ne dai wanda ya zo wanda ake nuna kin san akwai ƙungiyar CIA ta leƙen asiri ta ƙasar Amurka.
Na'am.
To wacce ake cewa ɗakin ajiye kayan tarihi na CIA shine mafi sirri a faɗin duniya baki ɗaya. To wanda ga nan bayanan da aka kawo musamman kafar yaɗa labarai ta BBC ta wallafa cewa mai yiwuwa wannan shine gidan tarihi da ba a saba ganin irinsa ba a duniya wanda aka cika shi da kayan tarihi wato da suka sauya duniya, sai dai ba a barin al'umma su shiga cikin wannan gida.
Na'am. Na'am.
To ina ga kamar wani lokaci za mu iya kawo wa masu kallon mu a bayanai akan abin da ya shafi wannan ɗakin tarihi da kuma irin yadda ya zama shine mafi a sirri a duniya da sauran abin da ya kamata a ce al'umma ta sani game da wannan ɗaki.
Wato shi wannan ɗakin tarihi. Na'am. To ba shakka.
To akwai ƙananan batutuwa dai da suka faru, kamar misali akwai cece-kuce ɗin nan da yake ta faruwa na cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi umarni da a cire sunan Festus Keyamo, ƙaramin ministan ƙwadago, a cikin wato wannan sunaye na kwamitin yaƙin neman zaɓe na Bola Ahmed Tinubu.
Na'am. Kiyama, na'am. Na'am.
To wanda kuma tuni fadar shugaban ƙasa ta fidda sanarwa tana ƙaryata wannan al'amari cewa a'a, shugaban ƙasa bai ba da wato wani umarni na cewa a cire sunan ministansa daga cikin wannan wato tawagar yaƙin neman zaɓe ba.
Mm. Na'am.
Kin san ko da a baya a 2019 an sanya sunan shi Festus Keyamo a cikin waɗanda suka jagoranci yaƙin neman zaɓe na tallata shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a wato zagaye na biyu kenan na zaɓensa.
Na'am. Na'am. Mm.
To wannan shi ne.
To masha Allah, a daidai nan kuma Umar na ci karo da wani labari mai cewa wato sakamakon rikici an dakatar da fara kamfen APC, kamfen ɗin APC Baba ta gani.
To.
An dakatar da shirin kaddamar da wato yaƙin neman zaɓe kenan na all wato jam'iyyar All Progressives Congress kenan APC sakamakon rikicin da ya kunno kai bayan wato sakin sunayen mambobin kamfen kwamitin kamfen.
Eh. Eh.
Darakta janar na wato hukumar kenan na wato ita wannan kamfen ɗin na shugaban ƙasa wato Tinubu da Shettima, kuma gwamnan wato jihar Plateau ya sanar da hakan ne a jawabin da ya fitar a yau Talata ga wato rahoton jaridar Vanguard.
Na'am.
A cewar sa an dakatar da fara yaƙin neman zaɓen a bisa wasu rikice-rikice da ke shirin raba kan 'ya'yan jam'iyya har sai wato baba ta gani har sai sun samu nasarar shawo kan matsalar tukunna.
Eh. To. Eh. Subhanallah. To.
To Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye, sai mu ce Allah ya daidaita.
To amin amin. To amin amin. To Fa'iza, sai kuma batun a sace basarake ɗin nan da 'yan bindiga suka yi a jihar Plateau, wanda shi ma labari ne da yake tada hankali, wanda rahotanni daga jihar Plateau sun tabbatar da cewa wasu 'yan bindiga sun sace wani basaraken ƙauyen Tal da ke ƙaramar hukumar Pankshin a jihar, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa basaraken da aka sace ɗin wato shi abin da ake cewa Golan Tal shine Alhaji Dabo Gutus sunan sarkin kenan.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Wato lamarin ya faru ne misalin ƙarfe 1 na dare, wato a ranar Litinin kenan na jiya.
Jiya kenan, na'am. To Allah ya kyauta.
To wani mazaunin ƙauyen ya ce mutanen wato yankin na ta ƙorafi wato kan wato kiran 'yan bindigar, suna ta ƙoƙarin kiran 'yan bindigar don sanin halin da basaraken yake ciki. To ban san yaya za a kai suka samu lambobinsu ba.
To ƙila sun kira su.
Eh, watakila to sun kira su.
Sun kira su, shi yasa suke ƙoƙarin su ma su sake maida musu da kiran.
Eh, to akwai haka ne, akwai Yarima Dakub Ezra wanda yake wakiltar ƙauyen Pankshin ɗin a majalisar dokoki, ya yi kira da a kwantar da hankali, yana kuma mai cewa babban burinsu shine a kuɓutar da basaraken lami lafiya.
To sai mu ce Allah ya fito da shi lafiya, Allah ya kyauta gaba kuma ya kiyaye.
To amin amin. To wannan kin ga ba gaskiya babban abin tashin hankali ne sosai da sosai.
Na'am sosai. To Allah ya kiyaye, Allah ya kyauta.
To amin amin.
Na'am.
Akwai kuma wani labari a ƙasar Afghanistan wanda a yanzu haka akwai wani yunƙuri da ake na bincike kan wani babban kabari da aka gano a ƙasar.
Mm. Mm.
To masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam sun yi kira da a gudanar da wani bincike kan wani babban kabari da aka gano a kudancin lardin Kandahar da ke ƙasar ta Afghanistan. To abubuwan da aka gani a cikin kabarin akwai gawarwakin mutane 12.
Mm.
Sannan kuma ƙungiyar Taliban ta ce an kashe mutanen ne shekaru 9 da suka wuce a lokacin da sanannen kwamandan nan wato Razik yake shugaban 'yan sanda na Kandahar.
Na'am.
To amma ɗan uwan janar ɗin ya yi watsi da waɗannan zarge-zarge.
Allah ya kyauta.
To amin amin. To za a binciko a tone a gano musabbabin mutuwarsu kenan da sauransu.
Allah ya kiyaye. Na'am. Ai dole abu ne da ke buƙatar bincike. Inda kuma na san za a wato gudanar da binciken.
To amma wani lokaci idan mutum ya riga ya mutu, wanda ko da yake ana ga akan dan gaba kiyaye sake faruwar haka ne.
Akan yi binciken ne nake ganin don gaba, don kiyaye faruwan hakan a gaba. Na'am. Tunda dai binciken ba zai dawo da mutum ba.
A ba zai dawo da shi ba, ai an tafi kenan kuma har abada sosai kuwa.
To akan yi ne saboda a tari gaba. Na'am, to Allah ya kyauta.
To amin amin.
Na'am, ina.
To eh?
Akwai wani labarin?
Eh, ina ga ya kamata mu ɗan ƙara labari ɗaya kafin mu naɗe tabarmar shirin.
Ɗaya kafin to sauran mintuna 2 ba kafin wato mu naɗe shirin.
Eh, to akwai misali 'yan ƙasar Kenya na sukar shirin addu'o'in wata-wata na gidan gwamnati da ake shiryawa.
To.
To wasu 'yan ƙasar Kenya suna sukar shirin mai wato ɗakin shugaban ƙasar a Rachel Ruto na karɓar bakuncin taron addu'o'i na wata-wata a gidan shugaban ƙasa da ke Nairobi ranar Lahadi, wanda shugabannin coci-coci da dama sun haɗu a gidan shugaban ƙasa inda suka gudanar da addu'o'i.
Na'am.
To shugaban ƙasar da mai ɗakinsa Kiristoci ne mabiya ɗariƙar Evangelica, kuma shugaba William Ruto ya bayyana cewa addininsa ya taka muhimmiyar rawa a zaɓen da aka yi masa kwanan nan kenan. Sannan Mr.
Na'am.
Ruto, ita matar kenan, matar shi Ruto ɗin, ta gaya wa shugabannin cocin cewa ana maraba da su a koyaushe idan suka je gidan gwamnati. To wasu suna ganin cewa gwamnatin bai kamata a mai da ita kamar ta addini ba, tunda akwai sauran ɓangarorin ɗariƙu na addinin da yawa.
Daban-daban, na'am.
Yawa, akwai Katolika, akwai sauran Methodist da sauran ɓangarori da yawa. To wanda shine al'umma suke nuna rashin jin daɗinsu akan wannan mataki da aka ɗauka.
Jin daɗin su, na'am.
To ina ga dai Fa'iza, kamar lokacin da ya kamata mu naɗe tabarmar shirin, sannan kuma muna ƙara ba neman ahuwa kenan ba masu kallon mu haƙuri bisa rashin kawo yawa wannan tattaunawa da bako.
Da wannan za mu naɗe tabarman shirin kenan. Gun masu kallo sakamakon rashin zuwan baƙo. Na'am. Na'am, to masu kallon mu, fatan kun bibi shirin Afirka Gari Ya Waye tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ga yadda shirin ya kasance, inda muke ƙara baku afuwa wato sakamakon rashin zuwan bakon mu. A daidai nan kuma za mu naɗe tabarman shirin baki ɗaya. Sai ku tare mu gobe da misalin ƙarfe wato 7 na safiya domin jin mu wato ɗauke da wato ko kuma ganin mu ɗauke da shirin Afirka Gari Ya Waye. Da fatan mun ilmantu mun kuma nishaɗantu, a wani fannin kuma mun faɗakartu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a madadin kuma sauran ma'aikatan da suka dafa har wannan shiri ya zo gare ku, kamar musamman Suleiman Hassan wanda shine shugaban tawagar masu kamara ta wato wannan ɗakin yaɗa shirye-shiryenmu, sai kuma Mr. Daniel wanda ya sada mu da ku shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka gan shi. To duka-duka a nan za mu ja linzamin shirin, muke cewa mu wuni lafiya. Ma'asalam.